Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka, shirin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a taƙaice. Manufar wannan shirin shine bayyana wa al'ummar musulmi suwaye sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce irin gudunmawa suka ba wa addinin musulunci. Da yawa musulmai sun san sunayen wasu daga cikin sahabbai, amma ba su san irin gudunmawar da suka ba wa musulunci ba. Don haka yau muna tare da sahabi Abu Sufyan ibn Harbin. Abu Sufyan ibn Harb, Allah ya ƙara yadda a gare shi, babban sahabi ne ƙwarai wanda ya ba wa wannan addinin musulunci gudunmawa. Haifaffen garin Makka ne, an haife shi shekara ta 57 kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ya fito ne daga babban gida, domin ɗan ƙabilar Banu Umayya ne, wanda Banu Umayya suna da alaƙa da Ƙuraishawa. Shi yasa nasabar sama Sakhar ibn Harbin ibn Umayya ibn Abdushams ibn Abdumanaf. Shi yasa dangantakar sama takan haɗe da dangantakar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya taso a babban gida, kuma ya taso cikin wadata da jin daɗi. Daga baya ma sai da ya zama ma shine sarkin Makka. Bayan lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka samu wato ainihin manya-manyan Ƙuraishawa ma duk an kashe su, sai ya zama aka naɗa shi a matsayin sarkin Makka. Ya wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya musulunta da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya taka rawa babba a lokacin yaƙin Badar domin ganin cewa an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa. Haka lokacin yaƙin Uhudu, haka lokacin Ghazwatul Ahzab da sauran yaƙoƙa. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da musulunta shekara ta 8 a bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi fathu Makka. Yana daga abin da ya taimaka wajen musuluntarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya shiga gidan sarki a matsayin ya dan ya je ya ɓuya, to Annabi ya ce ya zama amintacce, kada sahabbai su yi masa komai. To kaga wanda ya shiga gidan sarki ma ya zama ya aminta. To ina kuma ga shi sarkin kansa, kaga shi kansa ya samu kansa cikin aminci. To wannan abin ya faranta masa rai kware, kuma ya ga cewa an mutunta shi, kuma an yi afuwa ga irin abubuwan da ya yi na cutarwa ga musulunci a baya. Da haka shi ma ya zo ya shiga addinin musulunci. Kuma bayan Abu Sufyan ya musulunta a wannan shekara ta 8, to duk da kasancewarsa sarki, amma kuma sai ya zo ya zama sojan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ya musulunta kusan shekararsa sun ta tasowa 70. Ka duba mu a nan ƙasar, idan mutum yana ya kai shekara 55 ma a ƙa'idar sojan ritaya yake. Amma shi yana ɗan shekara 70 ya ɗau makami ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin jihadi da ɗaukaka wannan addinin. Wannan ko ba shakka yana nuna mana ƙarfin imaninsa. Mutum yana mai martaba sarki, amma can da ya zo ya musulunta, yanzu ya haƙura da sarautar ya bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama har ya zama sojansa. Wannan ko ba shakka yana nuna ƙarfin imani. To haka ya zo da shi aka je yaƙin Hunain, kuma yana cikin mutum 100 da ba su gudu ba, suka kafe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da shi aka je lokacin da aka kewaye garin Ta'if, to da shi aka je. Har ma a wannan lokacin ne wani kafiri ya yi harbi da makami, makami bai zame ko ina ba sai ya dira a idan Abu Sufyan, ya zama ya idansa ma ya faɗi gaba ɗaya, ya faɗi ƙasa. Haka ya ɗauko idan nasa a hannu ya taho da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullahi, wannan ido ne, amma an cire min shi fi sabilillah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to In shi'ita ainuka wa in shi'ita ainun fil janna. Ka zaɓa, idan kana so zan ma addu'a idan ka zai koma, shikenan. In kuma kana so ka haƙura da idan, kamar yadda aka cire shi ɗin nan, ka haƙura ba sai ya koma ba, amma ga certificate na shiga gidan aljanna. Don haka Abu Sufyan ya ce to shi ya zaɓi ya haƙura da idan in ya so ya shiga aljanna ɗin. Wanda wannan ko ba shakka yana nuna maka ƙarfin imaninsa, kuma wannan falala ce da daraja ce a gare shi. Kenan yanzu Abu Sufyan za mu iya cewa direct ɗan aljanna ne saboda wannan abin da ya faru. To haka ya ci gaba da ba da gudunmawa har lokacin har manzo Allah ya yi wafati. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin Abubakar, da shi aka je yaƙoƙa da dama. Haka ma wato ainihin a nan ne ma aka je yaƙin da ake kira Al-Yarmouk. A nan ne shi ma wani kafirin ya ƙara harbo makami, ɗaya idan ma ya zama ya mutu. Don haka sai ya dawo makaho. Don haka ya makance kafin ya rasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma yana da falala da daraja. Daga cikin falalarsa, kamar yadda muka ji, ya samu falala ta cewa shi ɗan aljanna ne. Sannan kuma yana da nasaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta jini. Sannan kuma yana da surukuta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin yassa Ummu Habiba manzan Allah yana aurenta. Wanda wannan abubuwan guda biyu falala ce. In dai kai musulmi ne kuma kana da jini da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to akwai sa ran wannan dangantakar za ta yi maka amfani gobe alkiyama. Haka idan kana da surukuta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai sa rai za ta yi maka amfani gobe alkiyama. Saboda hadithin da ya tabbata cikin Musnad da Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu nasabin wa sihirin maqtu'un yawm al-qiyama illa nasabi wa sihiri. Dukkan wata nasaba da surukuta ranar alkiyama ta yanke, ma'ana ba za ta yi wani amfani ba, sai dai nasabata da surukutata. Manzo Allah ya ce ita wannan za ta amfani mutum. To kaga shi yana da alaka da wato ta jini da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yana da surukuta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana auren yarsa. Shine kuma mahaifin Abu Muawiya ibn Abi Sufyan da kuma Zaidu ibn Abi Sufyan, wanda waɗannan sahabban shahararru ne, sun ba wa addinin musulunci gudunmawa gagaruma ƙwarai da gaske. Abu Sufyan ibn Harbin ya rasu shekara ta 31 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun ɗan yi saɓani wajen waye ya masa sallah. Wasu sun ce Uthman ɗan Affan shine ya masa sallah, wasu kuma suka ce a ɗansa Muawiya ibn Abi Sufyan shi ne ya masa sallah. Amma abin da yawancin malamai suka rinjayar, Uthman ɗan Affan shi ne ya masa sallah, kuma aka binne shi a makabartar Baqi'a. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Domin ƙarin bayani a iya duba littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad, haka ma littafin Siyaru Alamin Nubala na Imam Zahabi, haka ma za a iya duba Usdul Ghaba, shi ma za a iya samun ƙarin bayanai game da tarihinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara azurta mu da ƙaunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yi musu addu'a ta gari, da kuma kame bakunanmu daga wato ainihin aibata su. Musamman shi Abu Sufyan yana daga cikin sahabbai da Rawafidawa suke yawan zagi. Babban laifinsa shine da ya haifi Mu'awiya. Mu'awiya kuma ya samu ɗan saɓani tsakaninsa da Ali ɗan Abi Talib. To garin zagin da Mu'awiya kuma sai a dawo kuma a zagi babansa. Don haka shi ba wani laifi ma da za a iya cewa ga shi ƙarara ya yi wanda ma za a iya makalewa da shi, illa a ce dai shi ya haifi Mu'awiya. Wannan ko ba shakka yana nuna maka wato babu wani sahabi da ya cancanta a zage shi ko a aibata shi, ballantana kuma wanda ma ba a ce ya yi wani abu komai ba ya zama a zama ana sukan shi ana aibata shi. Wannan matsala ce babba ƙwarai da gaske. Allah ya kame bakunan mu daga aibata wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu yi su ma Allah ya shiryatar da su. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.